Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar, ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na 10. Na yi mantuwa a wancan na ce kashi na 8 instead of kashi na 9. So yanzu wannan dai kashi na 10 ne. Amare kam sun sha gyara kamar me, sai kyau suke kamar ba su ba. Ga ƙamshi, duk inda suka wuce ƙamshi suke. Mami baiwar Allah, komai in za ta siya uku take siya, babu bambanci a tsakani, komai iri ɗaya ake siya. Kayan kicin ma a nan Kano aka siya. Wani katafaren kanti da suke sai da komai mai suna MKA Store. Komai kake so na kayan kicin babu abin da ba za ka samu ba. Don haka nan aka je aka darzo musu kaya na gani na faɗa. Haka kayan gado duk an siya, komai ya kammala sai ranar biki ake jira. Oh mami duk gidan za a daɗe a bar mata ita ɗaya, yara huɗu lokaci ɗaya. Yanzu ya zama saura sati ɗaya, tuni sun gama rabon IV. Wasu ma ta text messages suka tura musu. Abu biyu kawai za a yi, ranar Wednesday za a yi Mother's Eve a nan Mina Event, ranar Thursday za a yi dinner a Fabs Event Center, sai ranar Friday za a ɗaura aure a kai amare gidajensu. Don haka tuni aka je ƙauye aka ɗauko su kawu mai idon cin naira, aka ba su fat ɗaya su zauna har a kammala biki. Biki bidiri bireɗe, mami gidanta ya tumbatsa da baƙi, domin an jima za a yi kamu tare da Mother's Eve. Kowa shirye-shirye ake, ana ta kwalliye-kwalliye, amare kam suna gidan kwalliya, daga can za su wuce gurin biki. 'Yan Ash Multimedia ma ba a bar su a baya ba, sai shiri suke. Can na hango 'yan Exclusive da Pure Moment of Life Writers a ɓangaren mami sun saki baki suna ganin yadda aka maida tsohuwa yarinya, don mami ce aka ɗanɗashe ta da ado, inda maman Mufida ta ce, wai ba za ku zo mu shirya kowa ba za ku zo mu shirya ba, kowa sai shiri yake yi, sannan duk suka tafi shiri. Ina tsaye sai na gano Jannat autar Ash Multimedia. Ta ce, ke kam Anty Aisha ba za ki je ki shirya ba, kin tsaya ɗaukar rahoto? Ai ki je ki shirya kawai kya ci gaba da ɗauka a gun biki. Dan nan ne ake da abin rubutu. Take na na'am da shawarar tata, ni ma na tafi gyara. Oya, follow me mu haɗu a gun biki. Dan ƙare, wani aiki sai me shi. Lallai in ka shiga gurin bikin sai ka tsaya kallo, saboda tsananin kyan decoration ɗin da aka yi wa gurin, sai da alƙalami na ya faɗi ƙasa don kallo. Guri ya tsaru iya tsaruwa kam, abin sai wanda ya gani. Wani lafiyayyen kiɗa ne yake tashi mai taɓa zuciyar masoya. Haske gauraye a ko'ina, haka muka samu guri muka zauna jiran amare. 'Yan association kala-kala ana ta gaisuwa ta zumunci. Can gaba-gaba na hango Adda Zainab, gefen ta Mila Adil ce, sai Maryam Mimi B, su suka wakilci Mimi B Noble Group 2. Adda Zainab ta zage tana ta cin gasasshen nama, sakamakon ta fi son sa a halin yanzu. MC ne ya fara magana cewa ga amare da angwaye sun ƙaraso, yanzu za su shigo ciki, don haka kowa ya miƙe. Flower girls ne suka fara shigowa, sun sha pink gown sun yi kyau sosai, sannan mai gayya mai aiki Ruhul Haq da Fatima Zahra suka keto, hasken waya kawai kake gani a kansu domin sun yi matuƙar kyau na burgewa, inda suka yi dressing mai kyau da wani tsadaddan necklace, fuskar nan ta sha light makeup. Amira ce da Muhammad suka biyo bayan su, sannan Nur da Abdul. Dukkansu dressing ɗaya suka yi, colours ne kawai suka bambanta. Mazan kuma shadda su ma suka buga masu matuƙar tsada, su ma iri ɗaya amma kowa colour ɗinsa colour ɗin kayan amaryarsa. Inna Najib tana cewa kawu mai idon cin naira, ka ga malam tashi mu fice kahin a kore mu. A radu wannan biki na 'ya'yan Larabawa na. Ƙila mun yo ɓatan kai ne, direban su ba daidai ya kawo mu ba. Ummu Sudais ke tambayar su bikin wa suka zo. Inna ta ce yauwa ga 'yar uwarmu Bahaushiya. Bikin su Rahul da Fatima muka zo, da sauran mutum biyu Nur da Amira. Ummu Sudais kam dariya ta sa har da riƙe ciki, sannan ta ce nan gaskiya ba bikin Rahul ba ne, bikin Ruhul ne, gwanda kam ku tafi kar a zo a kore ku. Ke 'yan nan to nan ne haka sunan yake, ba na iya faɗa ne. To amma ina Fatima kuma an ce ga amaren can.
Na ga kamar musanyensu akai, cewar Inna. Ita kam Ummu Sudais dariya ta kuma yi ta ce, su ne dai kin san sun sha gyara. Ta yi gaba ta bar su. A nan hankalinsu ya kwanta. Suka fara darzar kayan motsa baki, an ga abin duniya. Ci suke hannu baka hannu ƙwarya. Daga baya bayan addu'o'i da bayanai aka musu kamu. Makiɗa kam sun ga ruwan naira domin an yi ɓarinta a wannan rana. Kirari ko Mami ta sha shi, 'yan gayya kowa ya ci ya ƙoshi har da masu guzurin nama don gashin nan. Sai Inna ma ba a bar su a baya ba gurin jidar abinci da lemuka. Aka yi biki lafiya aka tashi kowa na son barka. Ni ma dai haka na tattaro ragowar naman na taho da 'yan Ash Multimedia, kowa ya ɗauka ya ci rabonsa. Haka washe gari aka yi dina mai ƙayatarwa, duk wanda ya ga amare da angwaye sai abin ya burge shi. Nan ma aka ci aka sha, kowa ya tafi gida cikin farin ciki. Ɗaurin aure ne aka yi a ranar Juma'a wanda ya tara dubban mutane, kuma daga manya 'yan kasuwa, kama daga manya 'yan kasuwa da ƙusoshin Najeriya, talakawa ma duk sun je domin bikin na 'yan babban gida ne. Masu girmama mutane ko da ba su da shi. Auren mutum biyu aka ɗaura domin su Ruhul an tsufa da ɗaurawa. Bayan an ɗaura ne aka yi walima ta iya maza aka kammala, sannan kowa ya koma gida cike da annashuwa. Tun ƙarfe 12 aka tafi da Amira garin Abuja bayan faɗan da suka sha dukkansu a gun Mami da kuma wan mahaifinsu. Suna kuka tana kuka haka aka tafi da ita. Babu damar rakiya ga 'yan uwanta. Airport direct suka wuce, daman mutum biyu ne suka yi rakiyar, sai ni da nake bin su ta iska. Wa ya ga Jinnul Ashik, astaghfirullah. Ƙarfe 1:30 suka isa gidan Umma, maman su Muhammad, inda suka tarar ana jiran su. Sun ko samu tarba ta arziki. Daga nan kuma aka wuce da su gidan amarya. Iyakacin tsaruwa da haɗuwa kam yayi, abin da sai wanda ya gani. Misalin ƙarfe 5 na yamma aka sa su Zara da Nur yin wanka don 6 za a kai su gidajensu su ma. Haka suka yi wanka suka shirya cikin lafaya suna ta zabga ƙamshi abinsu. Faɗa Mami ta ƙara yi musu na su zauna lafiya, sannan ta ɗora da cewa, Zara, ke kam kukanki ya yi yawa. Tun fara bikin nan kike yin sa. Na san dole ki yi, amma ba su da buƙatar komai gare ki da ya wuce addu'a. Ki gode wa Allah mijinki yana son ki, ki yi masa biyayya akan abin da bai saɓa wa shari'a ba, ku zauna lafiya. Insha Allahu za ki yi alfahari da shi matsayin miji. Ta share ƙwallon rabuwa da 'ya'yan nata, ta ci gaba da cewa, ku tashi a tafi, jiran ku ake yi. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zaman lafiya. Ta yi umarni aka zo aka tafi da su gidajen mazajensu. Gidan neman aljanna, gidan haƙuri. Ni ma na ce Allah ya sa duk a shiga a sa'a. Haka aka ɗunguma kowacce da masu kaita. Dukkansu tudun Yola ne gidajen nasu, sai dai da ɗan tazara kaɗan tsakaninsu. Kowacce an gwangwaje mata gida, sannan Mami ta yi rawar gani gurin ƙawata su da kayan zamani. Zuwa ƙarfe 8 duk kowa ya tafi ya bar amare a gidajensu. Suna fita babu jimawa kowacce angonta ya iso gare ta. Dan duk sun yi sallar isha kenan, ko tashi ba su yi ba suka ji shigowar mazajen nasu. Zuciyoyinsu tab da tsoro da saƙe-saƙen abin da zai je ya komo. Ni ma sai da na taya su jin tsoron. Kai, kai na gaji, bari in maida hankali na gida ɗaya. Ruhul ne ya shigo gidan da sallamarsa, ta yi sauri ta naɗa daddumar ta koma kan gado ta zauna ta mayar da mayafin ta rufe fuskarta da shi. Tana gamawa ya turo ƙofar da sallama, ta amsa sannan ya zauna a gefenta ya ce, Alhamdulillahi da Allah ya nuna min ranar da zan ganni gani ga ki a gida ɗaya mu biyu matsayin mata da miji. Ina yi miki barka da shigowa gida mai cike da ɗimbin alkhairi da zallar ƙauna insha Allahu. Sannan ya sa hannu ya ɗaga mayafin da ta rufe fuskarta da shi. Ta sunkuyar da kai ya ce, ni kam Zara kunya ta kike ji ko me? Ki kalli angonki ke kam. Fuskarta ta ɗaga a hankali suka haɗa ido, gabanta ya yanke ya faɗi, ta yi saurin ɗauke nata idon. Ce mata ya yi yana zuwa, sai ga shi da cups da plates a hannunsa. Ya shimfiɗa musu daddumar mai kamar kafet ya ajiye kayan, ya ɗauko wata leda sannan ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Wata ƙwaleliyar kaza ya fito da ita daga ledar sai tashin ƙamshi take, kai sai da yauna ya tsinke da na ga kazar nan. Ya fito da fresh milk ya tsiyaya a duka cups ɗin biyu, sannan ya sa wuƙa ya yanka kazar in pieces. Ya ce, my princess, bismillah. Ya ɗauko ya sa mata a baki. Ba ta yi musu ba ta karɓa domin ita ma wata azababbiyar yunwa take ji. Haka ya dinga bata shi ma yana ci har suka ƙoshi.
Toilet ya shiga ya yi brush, sannan ya yi alwala. Bayan ya fito ya ce ita ma ta je ta yi. Ba ta yi musu ba, ta je ta yi, ta fito ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan sun idar ya yi musu addu'ar zaman lafiya, kana ya gode wa Allah da ganin wannan ranar. Ya kama kanta ya yi mata addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yi idan mun yi sabon aure ko kuma sabon abu. Wato Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltahu alaiha wa alayya wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltahu alayya. Daga nan suka tashi ya naɗe daddumar. Daga nan ne wasan ya canja. Ni kam ina gudu-gudu ina yadda biro, ina sunkuya ina ɗauka, na baro ɗakin ina tsilli-tsilli da ido. Gidan Nur na koma na ga duk san makal, sai na dawo gun Zara. Can na ji dai to a bar kaza a cikin gashinta. Tunda na razana na fita da gudu, ban san inda nake jefa ƙafata ba, sai gani na na yi na koma gidan mami. Washe gari na koma na ga sai tarairayar ta yake, ita kuma tana ta zuba shagwaɓarta da sangarta. Haka rayuwar gidajen uku ta ci gaba cike da ƙauna. A kullum suna haƙuri da mazajensu domin haƙuri jigo ne ga rayuwar aure, haka biyayya. Sun yi kyau gwanin sha'awa. Mami ma hankalinta kwance domin Zahra yarinya ce mai tarbiyya da hankali, shi yasa sam ba matsayin surka ta ɗauke ta ba, tamkar su Amira ta maida ta. Ita ce ma take jin kunyar ta fiye da da. Hakan bayan wata 9 na je na tarar mami hankalinta a tashe sakamakon Zahra na asibiti tana labour. Haka na bi ta asibitin, muna zuwa likitan tana fitowa, Ruhul kuwa yana ta safa da Marwa, yana ganin ta muka ɗunguma tare. Likitan ta yi murmushi ta ce Zahra ta sauka, ta samu twins duka maza. Sujjada ya zuba yana mai godiya ga Allah. Bayan minti 10 aka yi musu izinin shiga. Murna gurin su Mira ba a magana. An sha suna, yara da mai jego sun sha kyau, yara sun ci sunan dad ɗin Ruhul da dad ɗin Zahra. Nur ma a wannan month ɗin za ta haihu. Amira ce take da cikin 7 months. Tammat bihamdillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban dukkan halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, haƙiƙa ni baiwarka ce mai kuskure, ya Ubangiji dukkan kuskuren da na yi ka yafe min, abin da kuma na yi daidai ya Allah ka kai wa iyayena ladan. Allah ya sa mu amfana da saƙon da yake ciki, amin. Na gode sosai 'yan Ash Multimedia da kasancewarku masu nuna jin daɗi da farin ciki akan wannan littafin. Alhamdulillah na ga kun karɓe shi kuma na ji daɗin hakan. Allah ya bar zumunci, sai mun haɗa a littafi na gaba. Bisalam.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, Soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi, kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.